Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a cikin wani sabon shiri namu. A yau muna ɗauke da wato wani sabon sirri wanda yake a cikin WhatsApp. To wannan sirri a gaskiya idan kana amfani da Android phone, to gaskiya in dai kana yin ka kasance kana yin WhatsApp, to gaskiya in dai ka tsaya ka kalli wannan abun da nake so na nuna maka a yanzu, za ka ji daɗinsa sosai. So kafin sannan, dan Allah idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan channel namu, muna da buƙatar ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. So a yanzu shine zan je na nuna maka abin kai tsaye. Ba komai ba ne nake so na nuna ma, ina so na nuna maka yadda za ka ɗora background kai tsaye kan a cikin fuskan wayanka, a cikin fuskan wannan chatting ɗin naka. So kai tsaye dai idan ka shiga, za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka. Ka sanya background kamar misali nan za ka ga idan ka duba cikin wannan chatting ɗin daga baya, za ka ga ga wani blue nan a ciki. To idan kana so ka ɗora hotonka ne ko kuma wani dai creating ɗin da kai dai na wani abu dai na daban wanda yake ba wannan ɗin kake so ba ko wata kalar. So kai tsaye in kana so ka shiga ka canza shi, sai ka fito kamar haka, sai ka taɓa wannan gurin. Idan ka taɓa, sai ka zo ka shiga cikin setting. Idan ka shiga cikin setting ɗinka, so sai ka duba waɗannan zaɓuɓɓuka kamar haka. To gashi nan, sai ka shiga cikin wannan chatting ɗin, wannan chat. To idan ka shiga cikin chat, sai ka duba gashi nan wannan wallpaper ɗin nan, shi za ka shiga ka taɓa. To idan ka shiga, za ka ga ya nuna maka asalin fuskan da kake amfani da ita, misali na background ɗin wannan WhatsApp da kake amfani da shi. Idan ka shiga, gashi nan zai nuna ma fuskan kamar haka. Idan ya nuna maka, gashi nan nan a ƙasa in ka duba sosai za ka ga sun nuna maka cewar change. Sai ka zo ka taɓa kan wannan change ɗin. Idan ka taɓa shi, gashi nan zai baka zaɓi kamar zai baka fuska kamar haka. Idan ya baka, gashi nan zaka zaɓi kalan da kake so a nan. To idan kuma hotonka kake so ka ɗora ko kuma dai wani abu da ya danganci haka, to ga inda aka sa my photos nan gurin, shi zaka zo ka taɓa kamar haka. Idan ka zo ka taɓa shi, to zai buɗe maka, zai mai da kai kan file ɗinka. Gashi nan ya mai da mu kan gallery ɗinmu. To idan ka tafi kai tsaye, zaka duba wanne hoton kake da buƙatar zaka ɗora a kai. Misali mu yanzu kai tsaye sai mu ɗauki a wannan hoton kenan. Bari mu ɗauki wannan hoton mu ɗora shi a kai. So mun ɗauki wannan hoton ne mun sa muku ba don kuma ba sai don mu yi muku practical ɗin yadda ake yi. To kai tsaye nan idan kana so ka saita shi, sai ka zo ka saita shi kan set wallpaper ɗin nan. Idan ka danna shi, kai tsaye zai je ya maka saving. Kaga ya nuna maka yi set. Idan ka zo ka duba baya kuma, bari mu je mu duba shi a can baya. Za ku ga da mun koma, idan ka shiga cikin ɓangaren da kake yin chatting, ya riga ya canza maka. Domin za ka iya sanya dukkan abin da kake so. Kaga kai tsaye yanzu misali idan ka shiga, to gashi ya canza mana kai tsaye kenan. So sakamakon idan wancan ne zaka ga ko ra'ayinka bai kwanta ma da shi ba ko kuma da sauransu. Wannan background ne mai kyau, ya kamata idan kana da buƙatar za ka iya canza shi, sai ka canza shi. Amma kar ku manta dan Allah, idan wannan shine zuwan ku na farko cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Nasara Tech TV. Idan wannan shine zuwan ku na farko, da Allah ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun wasu sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Muna godiya.